بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala, mahalicin wanda ya halicci kowa da komi. Muna gode wa Allah ta'ala da ya wanzar da rayuwar zuwa wannan lokaci mai albarka, a daidai wannan rana mai cike da tarin albarka, cikin wannan wata mai ɗimbin daraja da albarka, wanda bisa yardan Allah ta'ala da ganin damansa da ni'ima akan mu bayinsa da muke raye a yanzu, ya ba mu damar muka ga wannan wato rana na Juma'a, kuma cikin wannan wata mai ɗimbin albarka na Zulhijja, wanda a karatunmu na baya mai bayani akan irin khasa'is, abubuwa wanda wannan wata yake bantu da su, wanda wasu su ba su da shi. Yana da wani daraja na kwanaki guda 10, sa'annan yana da daraja na wani rana mai alfarma, yana ɗaya da kuma daraja na wani rana mai alfarma, yawmal hajjil akbar. Muna addu'an Allah ta'ala ya sadar da mu da dukkan alkhairin da ke ciki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya samu cikin bayi da za su tsayi su tsaye da wannan wata mai albarka. Lallai kamar da muka sani, na mamance ne, la'alla wasu sun yi azumi. Duk dai manufan azumi ba ana nufin a cika ciki a yi ta cin abinci ba ne, ko ba haka ba ne? Yasa inda aka samu wayewa ma, in ka je ƙasar dan ana azumi zai rusa karatu. Ana fahimta? Saboda himma aliya, himma da ake da shi mai girma, sai a yi azumin kuma a zauna da an sha lemu da dabino, ba shi kenan ba, shi kenan, dama shi ne ifari. Wani ya ɗauka da an ce to in rana ya waɗe a buɗe baki, shi buɗe bakin nan a wajen sai ya ƙoshi ya kawo nan, ya ji ya numfasa da ƙyar, ya ce to ai na yi buɗe baki mai kyau. To buɗe baki shine dai ka ɗan ci wani abu haka, ko da ruwa ne kai Siffin, sai kuma a ci gaba da bayani insha Allah. Amma insha Allah karatunmu na gobe kafin mu tashi za mu yi tsari akan yadda za a yi a nemo wani abu ga masu azumi, ko ya zamo an siyo ko da dabino da kankana da wani abu a zo da shi mai yawa, ta yadda da an kira sallah ƴan uwa za su sha ruwa, ana akwai malam da yake karatu ana aiko, sai zamo an sha ruwa kuma an ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya amsa mana. Ranar Lahadi ma haka za a yi insha Allah ta'ala, sai zamo ga dalilai da sauran abin nan, kankana da sauransu, an sayo an zo da su, da an kira sallah a sha kuma a ci gaba da karatu. Bayan an ƙara sallar isha kuma sai a koma a je a ci abin da za a ci kuma sai a kwanta. Allah ta'ala ya taimake mu. Lallai kamar da dai aka sani, a yawaita ayyukan alkhairi cikin wannan wata, ko abin da ya shafi karatun Alqur'ani, yin azumi ne, da kuma karanta tasbihi da takbiri da hailala da hawqala da duk wani, a yawaita yawaita su a wannan kwanakin. Allah ta'ala ka taimake mu mu yawaita. To a wancan sati da ya gabata muna shafi na 15, in ce mun ma kare ko a hadisin nan na annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa: la taquruni kama aqrat an-nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdullah wa rasuluhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kada ku zaki wajen wato yabona da ambatona, da ku yawaita ambatona ta wajen wato yabona, a ce ai kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Annabi ce kada ku yi min haka, kama aqrat an-nasara al-masih ibn Maryama, kama yadda Yahudawa, wato nasara kenan ko kiristoci kenan, suka kure wato geji na yabon annabinsu, wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryama. Yace to ku al'umma na, kada ku yi haka. Innama ana Abdullah, ni ba kowa ba ne, bawa ne na Allah.
Ma'ana kar a bashi matsayi na allantaka kamar da aka bawa Annabi Isa. Mu yi bayani a wancan satin, muka ce sun yabe shi, sun yabe shi, ko ba haka bane? Da suka ga yadda wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyi al mauta bi idnillah, suka ga da ya sha idon makaho ido ya dawo dar ana gani, kuturu da ya taba hannun shi ya zo in fito zara zara, ya sha ba kabari wanda ke kwance ciki ya fito, wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ya ba ku labari in ka fito daga cikin gida ya ce to yanzu kai tuwon masara ka ci da miyan kuka, abinda ma ya rage a so ɗinka kaza da kaza da kaza, ya baka labari kaka kuma baya wannan ka ce wannan komai aka yi Allah ne. Sun rasa yadda za su yabe shi, su suka bashi wannan matsayi. Annabi ce to ni kada ku yabe ni, innama ana Abdullah, ni wane ne? Bawa ne na Allah. Ni ba Allah bane, ni bawa ne na Allah. Wa rasuluhu, kuma ni manzon sa ne. Abinda daraja na shine ni manzon Allah ne, wato Allah ta'ala ya kara yadda a gare shi. Malamai suka ce duk wani abin da zaka yi cikin addini ana ba da lada a kai, amma yabon annabin Allah, a dai fahimce ne da kyau, kuna jina ko? Ana jina ko? Yawwa, sai an gyara su za a gane magana. Yabon annabin Allah kawai ka zauna ka dinga yabon annabin Allah ba lada a kan, ba addini bane. Ba ci an fahimci magana nan ba. Zauna ce kai ne dan Abdullahi, kai ne dan kaza, kai ne dan kaza, a'a, wannan ba addini bane. Ana gane magana nan? Amma an batun al'amuran rayuwarsa da yanayin yadda Allah ya halicce shi dan al'umma su fa'idantu da son shi. Ana fahimta na? Ana fahimta na? To wannan sai zamo addini. Ban ce an gane ba, ina gani an gane magana nan kuwa? Kar a yi discourse ina shi yasa nake sanana ta dan kalma ce mai hatsari matuƙa, ko ba haka bane? Ma'ana abin da ake so da kai shine kai a matsayin ka na mutum ba zauna ita cewa ai kai ne dan Abdullahi, kai ne jikan wani, dan Qurayshawa, dan kaza, dan kaza, wannan ba addini bane. A'a, in faɗi khasa'is da Allah ya bashi. Allah ya yi shi mai haƙuri, Allah ya yi shi mai iya mu'amala, Allah ya yi shi mai kaza, Allah ya yi shi dan mu tasirantu da son shi, mu gane duk duniya ba a yi mutum mai tsarkin ɗabi'a irinsa ba, ba a yi mutum mai tsarkin halitta irinsa ba, ba a yi mutum mai tsarkin duk wani abin da za ka tsarkake irinsa ba, dan al'umma su ƙara jin suna son shi, sa'annan su koyi ɗabi'unsa da yadda ya rayu. To wannan shi ibada ne. Ana fahimta? To shi yasa wani ya zo wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi wancan, sai annabi hana shi, yace dan Abdullahi, dan kaza, dan kaza, sai la taquruni, kar ku yabe ni. Kaga lokacin da wani zauna a gaban ka yana yaban ka, yana yaban ka, sai ka ji kanka ya girma, sai ka ji ai addinin ma a wani abu ne a cikin al'umma, ko ba haka bane? Sannan ya ce la taquruni, wannan yabon da kake ba ibada bace. Ana fahimta? Yace kama aqrat an-nasara al-masih ibn Maryam, innama Abdullah, innama ana Abdullah, ni bawa ne kawai na Allah. In kana so ka kure yabona to ka bautar da ni ga Allah. Ana fahimta? In dai kana neman ka kure yabona to ka ce ni bawa ne na Allah. In za ka kara kuma ka ce wa rasuluhu, ni annabin Allah ne. Maganar da muke a baya shine da malai ka wannan hadisin, yabon mutane ta wajen godiya wajen alkhairi. Kar ya zamo ka yadda jama'a suna yaba maka dan kai alkhairi. Kar ka yadda a cikin ranka in kai wata alkhairi ma ba ce na gode ba, ranka na ɓaci. Shi ne maganar da muke a baya ko? To waye zo mana da addinin Allah? Ba shi bane? To ya hana a yabe shi. Allah ta'ala ka ce muke shafi na 16. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yunkiru ala man la yata'addabu ma'ahu fil khitab bi hadha al-adab, yana yin tsawa akan dukkan wanda bai yi ƙoƙari yayi wato ya ladabtu ma'ahu tare da shi fil khitab wajen zance bi hadha al-adab, da wannan irin ladduwa ba, ya ƙoƙari ya ɗauke mishi wato bauta ga Allah da annabi ne shi, ya ƙara wani abu kai annabi kan yi tsawa. Maganar da nake ɗazu, akwai wasu daga cikin sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda dama su sun kware wajen yi wa addinin musulunci kariya da shi annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba ce muna ganewa ba. Idan an kamar sun zagi annabin Allah sai su yi madahi, su kawo ambaton annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta baitoti, sai su kare addinin musulunci, su kare wato abin nan, wato shi annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. To duk wanda ya ba annabi matsayi wanda ya wuce shi bawan Allah ne, shi annabin Allah ne, to sai yi tsawa gare shi. To kai ma ka ɗauki wannan ɗabi'a, Ana ba wani ya zo da yabanka da wani ya sai ce mishi kai, mishi tsawa, saboda yana neman rusa maka aikin ka, ko ba haka ba ne? Kayan aiki kwana ka ce ka malam kana yawan zuwa masallaci, wallahi kana ina son ka wallahi, saboda a'a ce je ka gaya wani amma ba ni ba, ko ba haka ba ne? In dai kana so na ka gaya wa wani amma ba ni ka gaya mu. Dan yanzu yana neman ya rusa maka aikin da kada zai kada yi. Ya ganka kana yawan tilawa Qur'ani, ce kai ana akwai karatu wallahi, ce malam wallahi ka iya karatu. A'a, je ka gaya wa wani amma ba ni ba. Yunji'u, annabi na tsawa, yana hani, yana tsawa, kowa ya yi shi a gaban shi. Shi yasa da muka faɗi a baya, annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wani na yabon wani a gaban shi, ya ce ka ba'ata unuqa, ai ka yanke wuyan shi, mana ka halakar da shi tunda ka rusa mishi aikin shi. Ba a yabo a wajen mutum kowa ya shi. Kama qala, kamar da annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la taqulu ma sha Allah wa sha'a Muhammad, bal qulu ma sha Allah thumma sha'a Muhammad. Wani mutum ya zo wajen annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin hadisin wani sahabi ne ya mafarki, yana zuwa sai tarar da Yahudawa a zaune, sai ce a'a, ku kan bayin Allah ne na gari, ba dun kun ce Uzairu dan Allah ba ne. Sai su ma suka ce mishi a'a, ai kuma a mutanen Annabi Muhammad mutane ne bayin Allah na gari, ba dun kuna cewa in Allah ya so Muhammadu ya so ba. Sai ya ƙara gaba, ya sake ganin Nasara a zaune, sai ce kuma bayan Allah ne na gari, ba don kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Sai suka ce mishi ai kuma bayan Allah ne na gari, ba don kuna cewa Allah in ya so Muhammadu ya so ba. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, ka ji irin mafarkin da ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce lokaci yayi dama da ya kamata a hana wannan. Sai ce la taqulu ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Daga yau kar ku sake cewa Allah in ya so Muhammadu ya so. Dama sun kasance shi duk abin da ka ga ya faru to Allah ya so Annabi Muhammad ya zo. Sai annabi ce to kada ku sake faɗin wannan. Bal qulu ma sha Allah thumma sha'a Muhammad. Ku riƙa cewa Allah ya ga dama sannan thumma harful atafi, harafi ne da ake yin atafi da shi a wajen malaman nahwu. Amma malaman nahwu suka ce duk abin da aka yi atafi da wawun da abin da aka yi atafi da thumma, to shi wancan wal farqu bainahuma wasi', tazarar da ke tsakanin wancan da wancan da aka hada akwai faɗi da yalwa. Dan aka ce sha Allahu wa sha'a Muhammad, ana nufin daidai wa daidai kenan. Ana ganewa? Ganin dama yadda wannan ke ganin dama haka wannan ke ganin dama. Amma ka ce thumma, kana nufin na farkon shi ke ganin dama, wannan ko shi ba kowa ba ne in an jingina shi a wajen na farkon. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da kansa martaba da cancanta. Malamai suka ce ba hana fa a farko saboda dama al'amuran musulunci tajribiya ne, bit Tajrid. Ana yin su ne a hankali a hankali, yau a hana wannan, gobe a hana wannan, jibi a hana wannan. Ana fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi wannan. Wa qala liman qala, wata rana wani mutum ya zo gaban Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allah wa shita, ai Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya bata rai, ya ce da shi aja'altani lillahi adla, yanzu ni ne zaka sanya ni matsayi ɗaya da matsayin Allah? Bal ma sha Allah, ka riƙa cewa kawai Allah ya ga dama, ma'ana an goge wancan ma kenan ko? Na farko ma ce ma sha sha Allah wa sha'a Muhammad. Suka da aka ce ma sha Allah thumma sha'a Muhammad. Sai annabi ya ce bal ma sha Allah. A wani ruwayan bal ma sha Allah wahda. Allah kawai ya ga dama, babu wanda ke tasiri wajen ganin daman komai a duniya. Allah shi ke zantar, shi ke cewa eh, eh ɗinsa eh ne, ko ba haka ba ne? In ya ce a'a, wa zai ce eh? To ma'ana kawai a barwa Allah al'amari. Ma'ana kaga annabi sai kore wa kansa dukkan abin da za a jingina shi wanda bai cancanci a bashi ba. To yau kuma kana zaune za a yabe ka da abin da baka cancanta ba. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Suna sha'awan a riƙa gode musu akan abin da su aikata ba. Mutum ne zai zauna a riƙa ce mishi duk duniya babu mutumin kirki irin ka, sarkin muminai, sarkin kaza, sarkin kaza, wai fa shi muminin ne. A hakan kuma wai muminin ne wanda shi ne faɗan ya san duk duniya babu malalata sai kila irin sa, ko ba haka ba ne? In ya san wani mutumin banza ma ka tambaye shi waye zai ce wane ne, to amma shi kuma yana ji ana yaban shi. Allah ta'ala ya kare mu. Ma'ana ka ture wa kanka dukkan abin da baka cancanta ba. Fa min huna, mana ya ce daga nan ne kana khulafa'u rusul, Khulafa na wato annabawa, khalifofin manzanni baki ɗayansu, wa atba'uhum, da mabiyansu, min umara'il adl, daga cikin sarakuna masu adalci da aka yi a baya. Duk khalifofi da aka yi su baki ɗayansu da mabiyansu da wato sarakuna masu adalci, wa atba'ihim, da waɗanda suke bin sarakunan, wa qudatihim, da kuma alƙalansu da aka yi a baya. Duk waɗansu mutanen kirki da aka yi a baya, la yad'una ila ta'zimi nufusihim albattata, ba sa kira a girmama su. Khalifa da aka yi zai cewa shi a girmama shi, dan me baka girmama ni ba? Kai, akwai wanda ke zaune kawai in ka wuce ba zai shi shi na ɓaci, ka wuce baka ce yalla mai barka da wuta ba, a ranki ya ɓaci, dan me baka gaishe shi? To duk magabata da aka yi, duk wani mutumin kirki tun daga khalifofin annabawa da sarakuna masu kirki da aka yi a baya da mabiyansu da alƙalai da dukkan wanda ya riƙe matsayi ƙarƙashin musulunci, ba su kira a girmama su su albattata baki da kafa'an, su ba su sha'awar girmama su. Kai kalli nan kusa kusa Usman bin Fodiyo, wata rana yana zaune sai ga wani almajirin shi zai wuce gaban shi babu takalmi, sai ran shi ya ɓaci. Yadda zai kira shi mishi tsawa sai tuna, a to shi ma waye? Sai ce, kai ɗalibi, ta'al, matso kusa da ni. Bayan ya zo sai ya kwanta shi, sai ce zo kusa da ni. Ya zo kusa sai ce ɗauko ka taka min nan, taka ƙirjina ka hawa ka taka. Zai cire takalmi sai ce a sa takalmin da takalmin ka taka. Sai da ya taka ya ce ƙara, ya ƙara, sai ce to alhamdulillah, ki duk abin da kika ga dama ya ke rai. Su ba ka kira a girmama su, su shakhsiyar su waye? Su ba kowa ba. To ka riƙa ji kai abdun ne maku, kai bawa ne zalla. To yau ko duniyan yau akan girmama aka yi. Yau na magana da wannan ce kai duniyar Najeriya, duk duniya ba ga inda ake lalata shugabanni a halakar da su irin Najeriya ba. Kansila, kansila in zai je unguwa ka gan shi da jama'a ta kai mamaki. Kansila, bari a ce gona ko shugaban ƙasa ko wani sanata, motoci 30 a jiha, shi ne ga jama'a na bin shi kam. In ba sarakin mutum ya ga kowa na ɗaga mishi hannu yana tukawa ana san barka. Shi abin da yake so kenan kawai wannan, in kai ka biya shi, duk lalacewan ka kai mutumin kirki da wajen shi. To yaya za a yi ka kore wa kanka son girma? Yanzu mun yi magana a baya wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudusi, da Allah ta'ala ke cewa al-kibriya'u ridai wal 'azamatu, ko ba haka ba ne, izari. Allah tabaraka ta'ala ya ce girman kai rigana ne, ko ba haka ba ne? Girmama da ganin ni wani abu ne, wannan kuma kwarjalle na ne. To faman naza'ani wahidan minhuma ko azabtuhu, wanda yi musu da ni akan ɗaya ne ma ya ɗaura kansa, zan mishi azaba idan alkiyama ta tsaya. To magabata na ƙwarai ana ba mu siffar su ne dan mu ma mu siffanta, ko ba haka ba ne? Ba sa kira a girmama su, ba sa jin su wani abu ne, bal ila ta'zimillahi wahdahu, abin da suke kira mutane gare shi ne ku girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ba kowa ba ne, su girmama Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu, wanda yake kadaitacce, wa ifradihi bil ubudiyya, a kadaita shi wajen bauta, wal ilahiyya, da ganin cewa shine abin da ya cancanta shi shi ɗayan sa ba shi da abokin tarayya. Wa minhum, daga cikin magabata na ƙwarai, man kana la yuridu wulayata, daga cikin su akwai wanda baya son shugabanci kwata kwata a duniyarsa, in ma zai buƙaci shugabanci illa lil isti'anati biha ala da'wati ila Allah, yana son a bashi shugabanci ne dan yayi amfani da shi ila da'wa, dan yayi kira ila Allah wahdahu, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In kan yana son shugabanci, yana so ne da awa ne da shugabanci. Yau an fitar da wata association ne a makarantar ku, kana son chairman ne ko president ake kira, to kana son president ne dan kai da'awa da shi. Wani ne ce president wanda awa zai, kana da hanyar da za ka yi da'awa mana. In kai adalci, ka ƙi yin sata, ka tsare, ka ce babu wanda zai ci, ka bawa wanda kake shugabanci haƙƙi, aka ce ka iya shugabanci ne, ka ce musulunci ya koya maka, ba ka yi da'awa ba dan Allah. Ma'ana kai da'awa da kowane matsayi da kake nema. Ba ka son shugabanci dan amfanin kanka, a shugabanci ne kake so dan kai da'awa. Bari cikin karatukan da ke so makaranta akwai littafin Ulul Himma, wanda za mu ga samari guda uku da suka fi suke gasa, kowa na faɗin me yake so ya zama.
Ɗaya daga cikin ce ni ina so in zama khalifa ar-rashid, in zama khalifa cikin umara da aka yi a duniya, amma wanda ya tsayar da adalci da duk duniya babu irin sa. Ya zama in za ka so shugabanci ga dalili shine kawai kai da'awa, amma ba wai don kuɗin da ke ciki ko roman da ke ciki ko management da ta sani ko kuma ƙasa zan samu sanayya, duniya za a zama ana tukawa da mu, za a yanka national cake, ni ma ina da kaso cikin shi. Duk da irin wannan maganganu wanda wato magabata na banza suke faɗi, Allah ta'ala ya kare. Ya zamo daga cikin magabata akwai wanda ba su son shugabanci sai dan da'awa. Wa kana ba'd as-salihin, wasu daga cikin magabata na ƙwarai, ya tawalla al-qada'a, suna amsan alƙalanci. Idan aka zo ana neman alƙali, zai amsa ne yayi alƙalanci. Waya kuma zaka je na cewa ana atawallahu, ni fa na karɓi alƙalanci ne li asta'ina bihi ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, dan ya zama ina yin da'awa, ina wa'azi ce Allah ya ce, annabi ya ce. Na ba mu labari kamar Sardauna, ba wa'azi suka ringa yi ba, gwamna ne ba na Northern Region a lokacin, amma ƙauyuka yake zuwa ya je yi wa'azi. Shi kawai da'awa yake buƙata ce. Na tana akwai wani bawan Allah da na gani, shi ma babban mutum ne, Allah ya bashi mukami, riƙe yake da wata makaranta a lokacin, babban makaranta cikin makarantun Najeriya. Amma idan Juma'a yi, ƙauye yake zuwa da'awa. In ya je wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya musuluntar da su, sai ce kuna da ƴaƴa da suka gama sakandare? Ce eh. Ce ku kawo su, sai a ba su admission, ce je kai aiki, je kai karatu, ce an ɗauke maka karatun baki ɗaya. Sa'an nan kuna da ƴaƴan da suka gama karatu? Ce sun gama karatu. Ce to kawo, kai je kai aiki. Na san adadin mutane da yawa da ya ba su aiki akan wannan irin dalilin. Kaga ya samu matsayi dan me? Da'awa. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ya zama sababin abin da'awa ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Wani haka, saboda haka ne kanat rusul wa atba'uhum, annabawa baki ɗayan wa atba'uhum, da dukkan wanda ke bin tafarkin annabawa, yasbiruna ala al-adha fi da'wati ila Allah, suna haƙuri akan cutarwa da zai same su wajen kira wajen tafarkin Allah. Suna haƙuri, ba yadda za a yi kai da'awa baka samu cuta ba, zai yi ba yadda za a yi kai musulunci baka samu cutarwa ba. Shi yasa magabata na cewa al-haqqu mumtahin, al-haqqu mumtahin, gaskiya a kullum yana haɗe da jarrabawa. In dai kana tare da gaskiya, to jarrabawan ka yafi na kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nas bala al-anbiya, wanda suka fi kowa samun jarrabawa a cikin rayuwa na musibu da bala'i da jarrabawa da talauci da fitina ta kowane irin fuska, babu kamar annabawan Allah. Ko akwai wanda ya kai su imani? Annabi ya ce thumma al-amsal fal amsal, sai kuma masu kasantawa imani. Yanayin imanin kai ne jarrabawa, kana ƙara kusa da Allah kana samun jarrabawa. Kai akwai dan uwa da zai ga maka ce ni duk lokacin da na dage da sallah, to sai talauci ya dage da abota da ni. Ko ba haka ba ne? Wani ya zo da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina son zauna tare da ku. Ya ce mu ba wanda ya zauna tare da mu zai ɗanɗani jarrabawan talauci. Mana duk inda za ka yi musulunci, hakikalin musulunci, ka riƙe Allah, ka riƙe annabin Allah, to jarabawan ka yafi na fasiki akan titi yawa. Shi zai ta juyawa shi. Shi za Allah yake cewa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam. Su wannan kin karkara mana jin daɗin su, za a jarabce ka, a baka talauci, a baka dukkan abin da Allah ke so, amma kuma su bayin Allah na gari da annabawa da mai son bin tafarkin annabawa haƙuri suke akan wato da'awa zuwa tafarkin Allah. Kai a gidan in ka riƙe wa'azi, ka riƙe da'awa, ka riƙe musulunci, sai an tsangwame ka, ko ba haka ba ne? Shi ko yaron nan dan yaro ne, shi ya tsufa, ko ba haka ba ne? Ya nace wa musuluncin nan, mu ba musulman ba ne. A unguwanku sai an dinga nuna ka duk abin da za ka yi dan Allah. Ka ga gemu, da za ka bar gemu da nufin sunna, wani ya bari da nufin gari, to kai sai a zage ka, shi ba zage shi ba, ko ba ka ba ne? In ya zo ma jama'a su yi helin ɗin shi, a yi mishi murna a ce big guy, ko ba ka ba ne? Amma kai in ka zo ya ce ka je ka kwashi wannan abu na Allah, wai zai samun kare, ko ba haka mutane ke cewa ba? Inda za ka ɗage wando da sunan kamar sunna, wani ko hanya ba zai jira da kai ba. Amma da za ka ɗage irin wannan da suke zawa, me ake kiran shi ne? Yau wace rikwata ne ko? Ai wannan rikwata na akwai wani ma Za ka shi bai kai kasa ba, gashi ya matse an wizi ne ko yawwa, gashi nan dai duk. To da za ka sa wannan, sai ga mutane kuma sun yabe ka, ba wanda zai yi mujadala da kai ko zage ka. Amma duk abin da za ka yi da sunan addini, to kana da jarrabawa a kan shi. Sai dai in kai haƙuri, wa in tattaqu wa tasbiru fa inna zalika min azmi al-umur. Zaka zama cikin masu samun babban rabo idan alkiyama ta tsayo. To shine ma da yake cewa wato su annabawan Allah da mabiyansu yasbiruna ala al-adha, suna haƙuri akan duk wani cutarwa da zai zo musu akan tafarkin Allah, fi da'wati ila Allah, wajen kira zuwa tafarkin Allah, wa yatahammaluna fi tanfizi awamirillah. Sa'annan suna turewa, shine yatahammaluna, suna turewa su ɗauka, su yi haƙuri, su daure wajen zartar da umarnin Allah min al-khalqi, cuta da za su samu daga wajen halitta, suna daurewa. Ghayatal mushaqqa, za su samu tsananin tsanani da cutarwa, amma wa hum sabirun, za ka su akan haƙuri. Ka duba tun daga annabawan Allah, bari ba mu labari. Kalli annabawan Allah, annabi Yahya alaihi salatu wassalam, me ya faru da shi? Yanka shi aka yi, aka ɗauki kanshi ake wurgawa, aka ɗauka aka kai wa ɗakin karuwa, aka ce ɗauki kan wannan da ke hana zina ke a ɗakin. Ba ya ce kar a yi zina ba, to ga kanshi mun yanka mun kawo miki. An kashe shi dan me? Ya ce Allah ne Ubangiji. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin ya kisa, ya abati, kalli suratu Maryam, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati inni akhafu kaza, ya ce araqibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Har dai can da suka ce qalu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim, ku haƙa mishi wani irin gida cikin ƙasa, ku jefa shi cikin wuta. Ba sun ɗauke shi sun jefa shi cikin wuta ba? Dan me? Ya ce Allah ne ubangijinsa. Duk wani ba annabi da ka tuna a baya ya samu cutarwa. Hatta annabi Isa alaihi salatu wasalam, bai sun nufin su kashe shi ba? Ko ba sun nufin su kashe shi ba? Sun bi shi dan su kashe shi, amma Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba tabbas, bar rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya daga shi zuwa gare shi. Shi yasa duk wanda kaga ya sa cross, cross yana nufin an kashewa annabi Isa. To sai ka sha mamaki, musulmi ma na sawa, musulmi shi to ai ba wani ba cikin gayu ne. Abin da kake cewa shine Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinan, ba su kashe shi ba, kai kuma ka ce Allah ya kashe, amma na yarda da kai cewa kai ne Ubangiji. Allah ta'ala ya taimake mu. Bayan waɗannan annabawan Allah ta'ala da suka shuɗe, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya samu cutarwa, ko ba haka ba ne? Bal makru al-layli wan nahari if ta'muruna an na'budu lillah, an na'budu lillahi wa la nushrika bihi andada. An yi makircin rana, an yi makircin dare, kai sai ne kai annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun gayyace shi zama, suka sa wani katon dutse a sama, cewa da ya zauna a mirginar da shi ya kashe shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi labari, yana zuwa annabi Allah sallallahu alaihi wasallam sai kauce, bai zauna a wajen ba. Shi nan ke ba mu labari, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun kulla, sun kulla, Allah ya rushe kullawa da su. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙin Uhud, me ya same shi? Ya sha wahala sai da mai haƙoransa guda ɗaya kare. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan me? Addinin musulunci. Sabon annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a farkon zuwan musulunci an azabtar da su, an wahal da su, an kashe na kashewa, an yanka na yankawa, kai sai da ya kai a garin Makka la yutaba la yushtara, ba a saya a wajen su kuma ba a saida musu. Sai da ya kai mutum na kyaman ɗan uwansa saboda musulunci. Wani ya fito kan Ka'aba ya ce da ni da ɗana wani na barranta gare shi, shi ma ya barranta gare ni in Muhammadu zai. Uba na koran ɗan shi ce la ya rikuni wala a ba zai gaje ni ba, ba zan gaje shi ba in dai Muhammadu ne. Kalli irin su Bilal ibn Abi Rabah wanda aka wahalta su, kalli irin su Ali Yasir da aka azabtar da su, sun sha wahala har annabi na wucewa yake cewa la ughni ankum, bakke wadatar da ku komai a wajen su, amma isbiru wa lakum aljanna, ku yi haƙuri ya ku ala Yasir, sakamakon ku aljanna ne. Ba ƙarfi, ba kuɗi, ba abin da zai iya, ga ɗan uwa ana kashewa. Haka aka ɗauki wannan Sumayya, ita ce farkon wacce aka fara kashewa cikin addinin musulunci.
Aka kashe Ammar bin Yasir na tsaye aka yanka babansa. Sai sun tashi sun zo annabi wajen annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da su: "Kafu aydiyakum wa aqimus salah." Ku kame hannu, Allah bai ba da izini a rama ba. Yatawaqqafuna inda awamirillah. Duk abin da aka ce shikenan, Allah ne ya ce, to mun tsaya, ba za mu ɗau fansa ba. Wanda zai ce: "Ya annabi Allah, an yanka min mata." Annabi ce: "Kufu aydiyakum wa aqimus salah." Wanda ya ce: "Ya annabin Allah, an yanka dana." "Kufu aydiyakum wa aqimus salah." A lokacin ba ba da izini a yaki ba. Bal sai da mutanen Makka suka ce garin nan ba garin bautan Allah ba ne, ku bi ta kuma mu waje. Allah ya ce: "Udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah." Suratul Hajj. Allah ya ce an kore su cikin garin su bighairi haqqin, babu dalili, amma ba a kore su dan wani dalili ba illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai sun ce ubangijin waye? Allah Tabaraka wa ta'ala. To sun sha wahala, kai da wahala ya kai Khabbab ibn al-Aratt ya zo da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastaghfiru lana? Ba za ka yi mana addu'a ba ya kai annabin Allah? Ba za ka nema mana agaji wajen Allah ba? Wannan fitinan yayyawa, wannan azaba yayyawa." Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: Kana ya kasance daga cikin mutanen da suke gabanin ku, yuhfaru min al-ard, za a ɗauko mutumin da ya shahada a zo da shi a haƙa mishi rami iya girman sa cikin ƙasa, a ɗaura shi, wa yu'ta bil mishar, a ɗauko zarto a ɗaura akan kansa, fa yuj'alu nisfayn, za a ɗauka ana yankawa tun daga kansa sai an raba shi, wa ma yasudduhu zalika an dini, haka bari sai fita cikin addinin sa ba. Kace to kuma ka koyi ba, amma ku yi haƙuri, walakinnakum tasta'jilun, kuna gaggawa ne, nasarar Allah na nan zuwa gaba. Wannan fa sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya ga mana: "Am hasibtum an tadkhulul jannata ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Hatta ne zamo annabin cikin su yana cewa: "Yaushe ne taimakon Allah zai zo? Yaushe ne agajin Allah zai zo?" Ashe in addinin Allah za ka yi da gaske, sai an cutar da kai, sai an tsangwame ka, sai an hangaje ka, sai an gaya ma miyagun maganganu, sai an tunkuɗe ka, an kai ka bango, amma in ka tuna sai ka tabe sakamakon kana wajen wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan sahabban annabin Allah ƙarshe sai da aka ce ku fita cikin garin Makka. Takhallafu wara'ahum diyarahum wa amwalahum wa azwajahum wa kullama malaku fi dunya. Sai da aka kore su cikin gari, mai gida ya koma ba gida, mai mata ya koma ba da mata, mai gona ba da gona, mai shago, ko mai suka mallaka suka bashi cikin garin Makka. Mutanen Makka suka ce mun yi gado a duniya, amma da ma Allah ta'ala ya ga mana mu mu'minai ulaika humul warithun, sai ce allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ku bari sun gaji duniya, amma ku za ku gaji gidansu a cikin gidan aljanna. An kore mutum na kallo, zai kalli gare shi ya bari, zai kalli dukiyar shi ya bari. Kai sai da ya zama wani sahabi zai fita da dukiyarsa a hannu, Abu Sufyan na gani suka ce a kamo shi a dawo da shi. Wannan dukiyar bai ce nawa ne zan fita da shi, ya ce a ina ka samu? Ya ce a Makka. Ce ije a garin Makka ka fita. Cutarwa ya kai cutarwa. Wannan fa annabawan Allah ke da kuma sahabbansa. Nan kusa kusa idan ka kalli irin su magabata da suka wuce, irin su Ibn Taymiyyah, Abu al-Abbas al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah, wanda ba a yi wani mutum wanda yake da himma aliya irin sa madaukake himma a baya. Sai da wani daga cikin magabata ya ce: "Al-ulum bayna yaday Ibn Taymiyyah kalma yashrabu minha ma yasha wa yad'u minha ma la yasha." Kalli irin littafin nan da ya rubuta, al-Fatwa, Fatwa al-Hamawiyya al-Kubra, littafin Fatwa al-Hamawiyya al-Kubra. Tambaya wani ɗalibi daga cikin ɗan ƙabilan Hama yayi masa tambaya, ya ce: "Ma qawlukum fi ayat sifat? Me za ka ce ya kai Ibnu Taymiya akan ayoyi da Allah ke bayani akan sifofinsa, irin su Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, thumma istawa 'ala al-arsh, irin su thumma istawa 'ala al-arshi wa hiya dukhan, Irin su hadisin da na annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa Allah da yake cewa inna qulubal ibad bayna isbi'ain min asabi ar-rahman, da kuma innal jabbar la yad'a qadamahu 'ala an-nar. Wannan hadisai da suke magana akan siffofi da Allah ya zo da su da ayoyi, me zaka ci? Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan lokacin yana ɗan shekara 37 da haihuwa. Ya rubuta wannan littafin bainan zuhri wal asr, tsakanin fa azhar zuwa al-asr aka rubuta littafin Fatwa al-Hamawiyya. Littafin ce mai ban aya da ya kamata ita ma in karatu ya karatu za mu zo mu san. Bayan ya karanta tsakanin azhar zuwa al-asr ya rubuta littafin yana bayani akan ayoyin sifa. Daga nan aka kama shi cikin kurkuku shekara 2 da doriya ana zartar da shi dan wannan littafin da ya rubuta. Dan wannan littafin aka mishi wannan azaba. A cikin azaban aka yi shekara 2 da doriya ana kan azaban, a ciki ya mutu. Sai da ya kai yana cikin kurkuku yake cewa makiyaya za su yi da ni. Yace tsarfi siyaha wa qatli shahada wa habbi khulwa. Yace in kun kashe ni na yi shahada, ko ba haka ba ne? Wanda ya kashe wani ba shahada ba ne? In kun kore ni cikin gari, dama kun siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. In kuma kun kulle ni, ai kun taimake ni ne ina halwa, ina munajati da Allah na. Duk lokaci na baki ɗaya na bawa Allah. Yace in kuma kun bar ni cikin gari in yaɗa dawa. Bayan sun kashe, me dalilin kashe shi? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kalli ashabul ukhdud da Allah ya ba mu labarin su cikin Alqur'ani. Kalli hadisin nan da ke cikin Muslim wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin, hadisi ingantacce, labarin gulam, wannan ƙaramin yaro da yake da boka wanda ake tura shi wajen boka, amma kan ya je wajen boka akwai wani malami da yake tsayawa a wajen shi. Har sarki ya samu labari, sarki ya aika ya ce ina wannan yaron, da ke faruwa da yaro? Har mutanen gari ai an san labari ko wanda ba sai an nana ta ba. Wata rana ya ce yau zan sani ubangijin malam ne Ubangiji ko ubangijin boka ne Ubangiji. Wata katuwar dabba ta tara hanya, ya ɗauki dutse sai ce in ubangijin wannan malamin shine Ubangiji, wannan ƙaramin dutse ta kashe wannan katon dabba. Amma in ba ubangijin wannan malamin shine Ubangiji ba, to in ya harba ka ta yi tasiri. Yana jefa sai dabba ta mutu. Daga nan mutane suka ce a Ubangiji kaza kaza kaza, ubangijin wani yaro na da wani irin Ubangiji, yaro ya zama shi ma wani aya burhan. Daga nan yaro ya ce ba ni ba ne, waye yayi? Allah. Ya warkar da misali wanda ya daɗe baya gani, ko ba haka ba ne? Sarki na ganin ya ce me ke faruwa? Ya ce ai ubangijin wani yaro ne ya warkar da ni. Kana da wani Ubangiji bayan ni? Akwai fara'i bayan Fir'aun da ya wuce, akwai fara'i na jami fir'aunoni da aka yi a duniya da yawa. Ya sa aka kama wannan aka azabtar da shi har ya fita yaro. Amma daga ƙarshe ba yaro ya ce in dai kana neman ka kashe ni, muhallin shahid kenan, in dai kana neman ka kashe ni ya tasiri sai ka tara jama'an gari baki ɗaya. Saboda shi abin da yake so a kashe shi, amma al'umma ya ƴantar da su su gane waye Allah, ko ba haka ba ne? Sai da aka tara jama'a baki ɗaya, ana zuwa ya ce to ka ce bismillahi wa rabbil gulam, in ka jefa zai tasiri zai mutu. Ana jefa wa kuma ya mutu. Duk abin da aka yaro ya ki mutuwa. Sai da aka kira Ubangiji, mutane kowa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kawai shahada. To kaga shi ya yadda ya salwantar da rayuwarsa dan al'umma su inganta. Kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da cutarwa, ai Annabi Musa alaihi salatu wasalam cutarwa ya kai cutarwa. Aka ce to ayi muqabala tsakanin mu Fir'auna da kai Musa. Yaushe za a yi muqabala? Yace maw'idukum yawmus zinati wa an yuhshara an-nasu duha. So nake a tara mutane, a tara. Shi ya yadda in zai mutu a wannan lahza ne, amma al'umma a ‘yantar da su ya amince. Za mu je a gaba. Mana duk abin da za ka yi a duniya, in dai ka riƙe Allah, wallahi sai cutar da kai. Kalli Imam Shafi'i radiyallahu anhu, rahimahullah, Allah ya ji kansa. Al-Imam Shafi'i lokacin da ake magana akan Alqur'ani, mutanen garin su suka ce Alqur'an khalqullah, Qur'ani halittan Allah ne. Shi kuma ya ce kalamullah. Qur'ani menene? Magana Allah. Wai su sun ce ai Allah wa khalaqa kulla shay.
Allah ya halicci komi. Tunda an ce komi, Qur'ani ya shiga cikin komi shiga sai to Qur'ani ma halittan Allah ne. Wai da kai ma kake halitta, Qur'ani halitta ne. Shi kuma ce a'a, bal Qur'an kalamullah, Qur'ani magana ne na Allah. Wannan ba ake sa fasuma. Sai da aka kama shi, aka azabtar da shi, aka sa shi cikin kurkuku. Wannan lokacin ne al-Imam al-Bukhari ya je wannan gari ziyara dan karɓar ilimin hadisi. A lokacin ya tarar da wannan rikici. To ku dubi irin wannan ne, duk wani abin da za ka yi kari Allah sai an canza maka suna na farko kenan. Ban cewa muna wani malamin mu hakan lokacin da yake karantar da mu komai ya bayani sai ce wannan ma sunna ne mu'akkada. Shi kenan jama'a sun ce mu'akkada, an zai ya ce mu'akkada. In dai addini za ka yi to sai an canza maka suna na farko kenan, kana nan da wani suna. Saboda ka wanda ya tashi siffanta ka bare siffanta ka da wani abu. Shi a karamar kallon ba ka gane wancan mutumin ba, shi ban me yawan zuwa masallacin nan, shi sunan shi kenan, ko kuma mai dogon gemun nan, ko kuma mai ɗage wandan nan, ko kuma ustazu ustazun nan. Mana duk da yadda za a yi ana nufin aiki ne da shi, sai an canza maka suna, sai an zage ka, sai an ce kai ba ƙauye ne, ko ba ka ba ne. Ce jama'a suna tafiya a 2000 and something, ka mai da suke to something. Ma'ana kai ana nufin kai ka zo wani outdated ne, baka updating kanka. Saboda haka in dai addini kake da gaske sai an cuce ka, sai an zage ka, sai an ci mutuncinka. Sai dai su bayan Allah na gari wa yatahammalu fi tanfidi awamirillahi min al-khalq ghayat al-mushaqqa, amma wa hum sabirun. Dukkan wani cuta da za su samu, na ɗaya lan yatazahzahu, ba sa juya baya. Wai a ce sun juya sun koma don mutane sun tsangume su, a'a, dama Allah ya ba mu sifan bayan sa na gari, wala yaqafuna min lawmata la'im, zargin mai zargi bai tasiri a wajen su. Kai akwai wanda sallah in ka ci kai wallahi zai haka yake kai shi ne matsala na da wani sallar shi yayi kai karatun Qur'ani ce kullum sai mu zauna kai ta karatun Qur'ani, ga jama'a suna karanta kaza da kaza da kaza, kai ka iya abin cin gaba. Saboda haka duk abin da za a yi kar ka da madawar gidan haya in ka cika sallah ce maka this one is too holy, za ku riƙa gidan haya, ko ba haka ba ne? Saboda haka cikin hatta makaranta idan ka cika riƙe Allah, to har malamai wani lokaci in arna ne wanda suka tasirantu da yahudanci tsananta ma suke. Allah ta'ala ya taimake mu. To mu yi haƙuri akan dukkan cutarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba da al-islamu gharib, musulunci ya fara bako a wajen mutane. Ana ku yi sallah dama ba san shi ba, ku yi azumi dama ba san shi ba, ku riƙe gaskiya dama ba san shi ba. Annabi ce wa sayaudu ghariban kama ba da. Da sannu musulunci zai koma bako kamar yadda ya fara. In an yi maganar adalci sai suka mai adalci, in an yi maganar musulunci, musulunci ne me musulunci? Ma'ana yadda yake a bako a farkon lokaci sai ya koma. Annabi ya ce fatuba lil ghuraba, ya ce atuba, malamai sun fassara tuba da fassara guda uku. Atuba bi ma'ana aljanna, aljanna zai tabbata ga wanda suka yi riko da addini a lokacin da mutane suka yi watsi da shi. Atuba shajaratun fil janna, wata itaciya ne yuksa ahlul jannati minha, ana wato tufatar da yan aljanna daga cikinta, zai tabbata a cikin gidansa shi wannan textile ɗin yan aljanna a gidansa yake. Abuba ana nufin alkhairin duniya da kuma lahira zai tabbata gare shi. Duk kowanne an fassara shi insha Allah yau. Mala ya ci gaba da cewa bal raduna bi zalika, zaka tarar da irin wannan bayin Allah suna yadda ma a cutar da su. In an zage su su aka cutar, alhamdulillah. Amma an cutar da Allah da addinin musulunci, a ina nan ne zaka ga bacin ransu. Wai ka zage shi akan shi, a sai domin shi ciwo ne, amma ka zage musulunci to sai yadda ba jinin shi ya kare. Rabuna bi zalika sun yadda. Fa innal muhibba, mala ya ce dai shi mai so, rubbama yatalazzazu biha bima yusibuhu min al-adha fi rida mahbubi. Rubbama isura kai yatalazzazu, shi duk wanda yake so yana da jin daɗi, yatalazzazu yana da jin daɗi bima yusibuhu min al-adha, da irin abin da ke samun shi na cutarwa, fi rida mahbubi, tunda shi yana neman yardan wa wanda yake so. Duk wani mai son Allah dan an cutar da shi to yana jin ma daɗi ne, saboda nan ne yake samu yardan wa Allah Tabaraka wa ta'ala. An zage ka an ce malam tallace ka kwashe gemun nan, Ana zagin ka, mutumin banza, mutumin banza, sai ya ji daɗi a ransa an cutar da shi dan wa? Dan Allah. Shi in dai za a cutar da shi ne dan addinin Allah, to abin da mishi daɗi. To galibin mu yanzu in kaga mun bar abu, to an cutar da mu ne dan addini, sai mu kasa haƙuri. Kai wani in an ce mishi malam ka fiye sallah da Allah, to daga ranar kuma in ya ga mutane zai bare ya yi sallah. Hayya ala sala, sai ya juya ya kalli wanda ya kalli wanda, dan su sun dame shi. Kada makallawa ka daga wannan, ka saki wannan nan mana. Daga nan kuma ya daina daga wannan. Mana duk inda aka cutar da kai, ka ƙara riko da asiri, sai ka gane kana cikin mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cikin hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al'umma ta za ta lalace, za ta koma tana koyi da Yahudu, taku da taku, zira'i da zira'i, inda za su shiga ramin kadangare wallahi sai mun shiga. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba za a gushe ba, akwai kuma wasu mutane wanda suke riko da addini a wannan lokaci. Annabi ya ce a wannan lokacin ka yi riko da gaushin wuta a hannunka mai tsananin kuna ya fi sauƙi sama da ka yi riko da addinin Allah. Ba wannan lokacin ba kenan. Akwai wanda zaka shiga wallahi ba in ka bar gemu sai an kama ka. Gemu wannan ka bari sai an kama. Akwai wanda zaka shiga in ka dage wannan ka wallahi ba za a yadda ka shiga ba. Kai mace in ta zo da hijabi za ta shiga wannan, wallahi ba za a yadda ta shiga ba. Kamar yanzu dai a Najeriya saboda wannan bala'i, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya taimake mu. To kaga macen da bata gane cewa wannan ibtila'i ne Allah ya mana ba, sai ta ce to ni bai hijabin nan na yi bai bai da shi, ko ba haka ba ne? Ba Allah da bai gane cewa ibtila'i ba ne, sai kwashe gemun nan. Allah ta'ala ka taimake mu. Mana yake cewa kama kana Abdul Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz, ya ce kamar yadda Abdul Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz, dan Umar ibn Abdul Aziz wanda muka yi magana shi a wancan satin, rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya kulu ya kasance yana cewa li abihi, ga mahaifinsa. Wannan da Abdul Malik Ibn Umar ibn Abdul Aziz shine yana da shekara ina ganin 12 ko 13, la atazakkar, lokacin da Allah ya ba wa babansa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz shugabanci, an binne Sulaiman ibn Marwan. Umar ibn Abdul Aziz na shigowa gida ya gaji, sai samu ya zauna haka kamar zai yi bacci. Yana kwance sai dan ya shigo ya ce a wannan shi Abdul Malik za mu yi magana shi yanzu. Ya ce ya abati ma tasna, ya babana me za ka yi yanzu? Ya ce ina so in dan huta ne saboda tun jiya ban yi bacci ba. Ya ce za ka huta qabla an tarudda al-mazalim ila ahlihi, kafin ga jama'a can wani na kasuwa ana cutan shi, wani na gona ana cutan shi, wani na daji ana cutan shi, wani na nan a kotun ka yanzu yana jiran ka, kana bacci ba kamar da mishi hakkin shi ba. Wai fa ɗa ke gaya wa uba wannan. Ka san lalle ko uban yayi sa'an da ko? To irin iyayen mu ne kuma an ci mulki me yake yi? Ƴaƴan da suke yi. Allah ta'ala ya taimake. Akwai dan tsari haka tambayoyi. Inda muka fara karatu haka ba a yin tambayoyi. Tambayoyi kuma suna da fa'ida matuƙa. Malamin zai raba ɗan fefa haka hannunsa, wanda yake tambaya zai rubuta. Amma insha Allah ranar Lahadi in mun yi karatu na farko, in an kira sallah za mu dakatar da karatu sai mu ansa tambayoyi da ɗan fatawa, abin Allah ya sanar da mu kuma sai mu yi bayani ko? Ina ganin haka zai fa'idar ko? Allah ta'ala ya taimaka. To shi wannan Abdul Malik Ibn Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya kara, Allah ya ji kansa. Lokacin da mahaifinsa yake kan khalifanci, yaqulu li abi, ya kasance yana gaya wa mahaifinsa fi khilafatihi, a lokacin da baban shi ke yin khalifanci, idza Harisa ala tanfidh al-haqq wa iqamati al-adl, duk lokacin da babansa yayi himma ya zartar da wato gaskiya ya kuma wato tsayar da adalci akan wani al'amari, ma'ana zai hukunci kenan, sai ce ya abati, ya kai babana, lawadittu anni ghalat li wa bika al-qudub fillahi azza wa jalla. Wallahi wadittu, ni ɗin nan ina buri ina kwadayi, anni cewa ni ɗin nan ghalat bi wa bika al-qudub, ai ghalat al-qudub bi wa bika. Al-qudub shine tukwane a daura wuta su tafasa, A ɗaura ni ni da kai, in tafasu da ni da kai, a tafasa mu cikin ruwa, amma a yi mana haka fillahi, akan Allah, dan mun ce mana son Allah azza wa jal. Yace wallahi ya fi alkhairi gare ni saboda a ce baka yi adalci ba a doron Allah. Idan baban da zai hukunci kenan, yace gwara a tafasar da ni cikin tukunya da kai dan mun zaɓi Allah, mu nemi yardan Allah sama da yardan mutane, wannan ya fi alkhairi a gare ni saboda a ce baka yi adalci ba ya kai babana. Da ne muke gaya wa wannan. Akwai ɗan da yanzu in babansa aka yi mishi ɗan barazanar mutuwa, ba ka ba su abin zama da ko ce ba adalcin nan sai kai ne, Allah ya gani kai ƙoƙarin ka, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Wa qala ba'd as-salihin, wasu daga cikin magabata suna cewa wadidtu anna jismi qurida bil maqarib wa anna hadha al-khalqa kulluhum ata'u Allah azza wa jalla. Wani magabaci yana cewa wadidtu, wallahi ina buri, anna jismi, cewa jikina baki ɗayan ta qurida bil maqarib. Al maqarib ana nufin al maqashi, scissors. A ɗauki scissors a ɓaɓɓalla jikina ɗaya bayan ɗaya, a ɗauki lambana na sama a yanka, a ɗauki na ƙasa a yanka, a datsa wuyana, a datsa hannuna, a datsa haguna, ina kallo bil maqarib ana yanka gaban jikina baki ɗaya da almakashi ana yankawa. Wa anna hadha al khalqa, amma halittun Allah baki ɗayan su, kulluhum ata'u Allah azza wa jalla, a ce su yi wa Allah da'a. Ni a yanka ni mutane su yi wa Allah da'a ya fi alkhairi ni a yanka ne in mutane su imani da Allah. Kamar bayanin wancan yaro da muka yi ko, ya yadda shi a kashe shi dan al'umma su yi me? Su yi wa Allah da'a. To ka riƙa ji a jikinka ka yadda ka yi shiri kowane irin jarrabawa ya same ka, ta kisa ne dan ka ce Allah kake so. Ko da ke dai yanzu an kawo maganar kisa, kowa na tsoron kisa. Kai bera ya yi motsi masallacin nan, za ka yi mamakin imanin mutane. Waye zai buƙatar mutuwa a cikin masallaci? Ya kowa muna buƙata ko shi ka mutu a masallaci, a alhamdulillah. Amma da za a ce wani bera ya motsi yanzu, la ilaha illallah. Imanin mu kawai ya tafi, muna tsoron mutuwa, mugun tsoron mutuwa. To a kashe ka dan Allah, kar ka ji tsoron komi nan, a kashe ka dan Allah. Fa urida qawluhu ala ba'd al-arifin, sai aka ɗauki maganar shi aka kai wa wani daga cikin magabata, aka ce ga wani babu da yake cewa shi in za a kashe shi al'umma su yi wa Allah da'a, su yi imani da Allah, shi ya yadda a kashe shi. Fa qala, sai wannan malami yake cewa in kana arada bi zalika an-nasihata lil khalq, in yana nufi da wannan maganar shi dan tausayawa ga al'umma, to madalla, wa illa fala adri, amma in ba dan haka ba ne wallahi ban sani ba. Da malamin ya auna, ya auna, ya auna imanin wannan mutumin da nashi, thumma ghushiya alaihi, nan take sai malamin ya suma. An imani da imani, in dai wani ya yarda ya salwantar da rayuwar shi dan al'umma su yi imani. Yanzu sahabban annabin Allah ba su salwantar da rayuwar su ba ne? Wasu an kashe, wasu an cire musu ido, wasu an yanka musu kafa, wani hannun dama da hannun hagu aka datsa aka yanka. Kal irin su Ja'far ibn Abi Talib da aka je yaƙin nan da Sharahbil, ana zuwa da shi aka yi mishi wannan yanka, aka yanka dama, aka yanka hagu, aka yanka afafuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga Ja'far cikin gidan aljanna ya tsiru, yana yin iyo akan iska da fuffuke guda biyu. Allah ya canza mishi hannu guda biyu da ya rasa a duniya da fuffuke guda biyu cikin gidan aljanna. Duk sun rasa wannan abu, da jinin su aka rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sun ɗauki bala'in akan su dan mu addini ya zo gare mu. To wani ko ture mishi goshi ba taɓa yi dan Allah ba. Kai da zai zo masallaci, slippers ɗin shi da ya zo da shi a ɗauki shi, ban ƙara sallah masallacin na wallahi. Shi duk wata musiba bai iya ɗaukar ta ba dan Allah. Bai iya ba. Inda yana haji, malami na lecture, ya ce yau ba break, lokacin sallah you wait. Ya ce a'a, in dai maganan Allah ne, to an kira sallah da an ce ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salati, hayya ala fala, alaka tsakani da mutane ya kare, lokacin alaka ni da waye? Ni da Allah, ba ni da sauran lecture. Shi zai yaƙi da kowa kan Allah, yayi wa kowa tawaye, ya tattara kayansa gaban kowa, ya yi gaban wa? Gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi karaman musiba ta same shi, to shi kenan rana in dai ta addinin Allah ne ba ruwan shi. Yanzu kalli irin kuɗin da muke watsawa a karatun boko. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Wani ko kowane semester sai ya biya 300,000, ya tara sadakansa kakkan tun daga ranar da aka haife shi fara sadaka zuwa yau bai kai na semester ɗaya ko ya kai. Duk Ba mu jin komai, kuma da haka zai wuce Allah ya kai mu aljanna. Ga hidiman duniyar mu nan yin da hidiman addini ko ne ba mu. Allah ya taimake mu. Wa ma'ana hada, mana ya ce ma'anan wannan, anna sahiba hadha alqawl, ma'abocin wannan zance, qad yakunu lahza nusha al-khalqi wa shafaqata alayhi. Abin da yake nufi, ya tausaya wa al'umma, ya jin kai a gare su, min azabillahi, ya jin kai a gare su daga azaban Allah, wa ahabba an yufdiyahum min azabillahi, ya ‘yantar da su daga azabin Allah, bi aza nafsihi, in ma ya kai ya cutar da kansa. Shi yasa annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin cikin dare ana hayaniya cikin dare, jama'a sun ji hayaniya da ƙara mai tsananin kuwa, suna fitowa sai suka annabi na fitowa daga wannan wajen, yana cewa kowa ya koma gidan sai bacci, na isar muku akan wannan abun ba. Mana ni ya yadda ni ne shugaban al'umma, in tsare muku, ku kuma ku zauna lafiya. Wannan shine abin da shugabanni mu suka rasa. Sun fi kowa cikakken zuciya, ko ba gaba ne? Sun fi kowa samun ni'ima. Allah ta'ala ya taimake. Shafi na 16, za mu shiga na 17 ko? Waqad yakunu, mala ya ce tabbas yana iya kasancewa lahza jalalallahi, yayi wannan ne saboda girmamawa ga Allah, wa azamatahu, da ɗaukaka darajar Allah, wa ma yastahiquhu min al-ijlal, da abin da Allah ke cancanta na girmamawa, babu ne cancanta girmama shi sai Allah, wal ikram, da kuma karramawa, wa ta'a, da yi wa Allah da'a, wal mahabba, da wato nuna so ga Allah. Wannan mutumi da yadda a kashe shi ya nuna so ga Allah. Shi so ga Allah yana ɗaukar ma'ana guda biyu kamar yadda na faɗi a wancan lokacin: yi wa Allah da'a, ko ba haka ba ne? Abu na biyu shine ka zaɓi Allah akan dukkan wani abin da ke duniya. Zaka iya samun fassara wannan cikin suratul Tauba da Allah ta'ala ke cewa: qul in kana aba'akum ko wa abna'akum, can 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 yake cewa wa amwalakum wa amwalukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilay wa jihadin fi sabilillahi ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Allah ya ce ka gaya musu in ƴaƴansu da abin da suka mallaka da iyayensu da dukiya da kasuwanci wanda suke jin tsoron wato rushewarta da gida da suke zama cikin su, in dai waɗannan sun fi musu Allah da yaƙi wajen ɗaukaka kalmar Allah, Allah ya ce to ku jira bala'i na nan zuwa. Fatarabbasu, ku jira. Kuma wannan lokaci shi muke ciki ko? Waye zai bayar da ɗansa dan addini ya ɗaukaka? Ya ce na yadda in ɗana zai mutu musulunci ya ɗaukaka ga iyalina, kai na yadda in rasa gidana. Kaddara misali an ce to ga wani musiba, misali kwanakin baya da aka zo da shi wani ƙauye za a sayar da wani masallaci. Ya ce ni matar ɗina da nake kwanciya da mutane za su yi sallah, ga matar ɗina a sayar aje a biya kuɗin masallaci. Ma'ana ka zaɓi wani abin da kake mallaka ka ce ka ba wa Allah, ka fi son Allah sama da wannan abu. Allah ce in ba ku da wannan imanin to fa tarabbasu, ku jira. To shi yasa mu kuma muke jira, muke da ganin abin da ke faruwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi: idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum bi abnab al baqr wa raditum bil zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah fatarabbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina, idan kun koma kasuwanci akwai al'aina. In aka ce al'aina shine kana da tsananin buƙata ka nemi rance kuma a sa maka wani abu a kansa. Yanzu bari ba da misali, kai waya wannan akwai al'aina a ciki, kamar muna da ai bai rako ɗin nan ko ba bai rako ba ne? Kana so ka yi kira ba ka da kuɗi, sai karanta. Ka matsu kana da abasul haja, sai karanta, kuma akwai riba a ciki, kuma ba riba ba ne? A na ga an shiru ne dan muna yi bai nuna cewa halal ne. Riba ne tam cikinsa. Duk abin da zaka karɓa da ƙari to akwai riba a cikinsa. Annabi ce in kun koma duk wani cinikayyan ku akwai riba a cikinsa. Wa akhadtum bi aznabil bakr, kuka koma kowa ya koma kiwo. Duk gidan kowane mai kuɗi yanzu idan ka ɗauka ga mai kuɗi za ka gan shi da gidan gona, ko ba ka ba ne? Wanda yake sama zai ce maka shanu na kaza ne. Annabi ce kuka koma kiwo, wa raditum bizar, kuka koma noma, kamar Najeriya a yau ko an ce a koma gona, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taraktum al-jihad fi sabilillah, kuka yi watsi da ɗaukaka kalmar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaikum dhulla, Allah zai daura muku kaskanci, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum.
Babu abin da zai daura zai ɗauke muku wannan kaskancin sai kun koma kan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau ba musulmai suna cikin kaskanci ba? Duk wanda ke rayuwa a wannan lokacin ya sani mu musulmai muna cikin kaskanci. Kaskanci a ko'ina a duniya, a ko'ina cikin duniya. Kai, nama da ke yawo a daji ya fi mu yanci. Yadda ɗan farauta ke nima ya kashe, to haka ake neman musulmi yanzu a kashe, ko ba haka ba ne? In dai ka ce Ubangijinka Allah ne, to nama a daji ya fi ka daraja. Allah ta'ala ya taimake mu. Lokaci yayi ko? To bari ƙara sada mun lokaci ya shafi ko? Yace annal khalqa fa wadda annal khalqa, sai wannan mutumin yayi kwaɗayi cewa halittun Allah qamu bi zalika, su tsaya wajen yi wa Allah da'a, wa in hasala lahu fi nafsihi ghayat ad-darar, ko da ko cikin kansa zai samu matukan cutarwa. Wa hadha huwa mashhadul khawas al-muhibbina. Mala ya ce wannan wani irin matsayi ne ko bigire wanda ya keɓanta ga masoya Allah al'arifi, wanda suka san waye haƙiƙanin Allah. Da shi duk mutumin da ya san haƙiƙanin Allah, babu wani abin da ke mishi kwarjini a ido. Bai ganin kwarjinin kowa a duniya, Allah kaɗai yake gani. Sa'annan bauta bai mishi wahala, yi wa Allah da'a bai mishi wahala, saba wa Allah yakan mishi wuya. To yako saboda mu ba mu san Allah ba, ba ma samun jin daɗi cikin ibada. Kai, inda zaka zo masallaci, cikin masallaci limami ya dogon karatu, wanda zai ce maka kai, limamin nan tun ban san shi ya ne, wani ce ai dadewa yake a sallah, ni da uwana shi kenan. Shi damuwar shi da malamin nan shine yana dadewa a sallah. To dalili shine tsakanin zuciyarmu da ita sallah ya kai tsakanin ƙasa da sama. Zuciyarmu baya cikin sallah, ko ba haka ba ne? Kana tunanin makinka, kana tunanin satin da fa za a yi jarabawa, sati mai zuwa za a yi test, ga wata satin ga result an fitar, ina da matsala a kaza ba da kaza ba, ya kamata ba nan ƙara himma, ya kamata a gama sallar nan da gaggawa in je fara karatu, ya kamata, ya kamata, ya kamata ka cikin sallah ya fi sallan alaƙar ka da sallah. Sai zamo ba ka da alaƙa da sallah, shi yasa ba ka sha'awar ma sallah. To shi ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arihna ya Bilal, ya kai Bilal, kira mana sallah, hutun mu na cikin ta. Idan mun gaji muna neman mu huta, to sallah muke yi. Ka ji ba bayan Allah na gaskiya. In sun gaji, kai ko in ka gaji ina kake zuwa? Ko kan gado ko filin ƙwallo, malalaci ko zai je bari can zai je ce wallahi na magaji ne, ina neman huta. Allah ta'ala ya taimake mu. Malaka cewa anna zalika hadha ar-rajul al-alim, ya ce madalla da irin wannan mutumi da yake da wato ilimi na musamman wajen sanin Allah. Wa qad wasafa Allah ta'ala fi kitabihi anna al-muhibbina lahu, Allah ya siffanta cikin Alqur'ani cewa masoyansa bi annahum, cewa su in son Allah da gaske da cikin zuciyarsu, yujahiduna fi sabilihi, suna jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. Jihadi suke, ba irin son Allah da muke a baki ba, mu ce wallahi muna son Allah, wallahi muna son addinin musulunci, da cuta zai same mu cikin addinin ba mu ba wannan abu. Duk abin da muke faɗi a baki ne kawai, bai kai zuciyarmu ba. Yanzu misali, mun ce gobe za a yi ifari, za a yi ifari ko wanda suka yi azumi za a ci gaba da karatu, tunda malam zai karatu, a zo da abin da za a yi ifari a nan. Mu ce to yanzu bayan Allah nawa ne za su ɗauki nauyin abin da za a yi? Wani zai juya haka ya kalli kicin ɗinsa da aljihunsa da taimako. Gashi hadisi ya inganta, wanda man afṭara sa'iman, wanda ya sa wani ya ba wani abin da zai yi ifari ya karya azumin sa da shi, yana da ladan azumin wannan mutumin daidai wa daida. Annabi ce la yanqusuhu min ajrihi shay'a, ba abin da za a tauye mishi daidai da ɗaya cikin ladan mai azumin. Dan ka sai mishi dabino ya ci, kana da lada daidai wa daida ko ba kai azumin ba. To wannan ka kalli gara ba ladan ka ce a to gobe ni zan ɗauko abin nan, menene sunansa, kankana, ƙwallon nan guda huɗu ni zan kawo. Wannan ya ce kai, duk goben Allah ya gaba ba wanda zai kawo abin da zan kawo na. Mace ana fahimta ba? A mace ana fahimta ba? Ana ji ne kawai. To insha Allah gobe za a kawo ko? Wanda ya kawo da yawa yana da lada mai yawa. Ayi irin musabaka irin na sayyidina Abubakar kenan ko? Sayyidina Abubakar ya ce al-yawma, Umar ya ce al-yawma asbiqu Abubakar. Yau ko zan nuna wa sayyidina Abubakar cewa zan rigaye shi, sai na yi overtaking din shi. Su ba suna musabaka akan duniya ba ne. Ka kawo dan bayan Allah na gari su ci. Kuma gobe kowa ya azumi. Ana fahimta? Ba dan biyo ba. Ayi azumi, kowa ya azumi kawai. Ka yi dan cewa ana cikin watan Zulhijja, amma zan zo masallaci in ifari a masallaci.
Tunda akwai abun buɗe baki insha Allah. Ai za a kawo ko? Yawwa, insha Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya kawo nashi, ni ma zo da leda na, wani ya zo da leda, kowa ya zo da nashi leda. In ma talauci ya kama mu, insha Allah Allah zai mai mana, ko ba ka ba ne? Annabi ya ce ma min yawmin, babu wani rana da rana zai fito face sai illa malakani yanzila, Allah zai saukar da mala'iku guda biyu, da yana cewa Allahumma ati mumsikan khalafa, da yana cewa ati mumsikan talafa. Ya Allah mai bayarwa ka maida mishi abin da ya bayar. In ka ba da 1000, mala'ika zai ce Allah ya maida maka. Dama Allah, ai Allah yayi karanta ya maida maka abin da ka bayar ko? Yudha'ifu liman yasha, Allah zai ninka maka ne ila ad'afin kathira, ninkawa mai masu adadi. Sa'annan ɗaya mala'ikan na cewa Allah wanda ya kame hannun shi baya bayarwa, Allah ka gadar mishi da talauci. Dama marowaci kullum yana tare da talauci ko mai badawa kuma kullum Allah na azurta shi. Bari in karasa fakara ɗaya da ya rage. Wala yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ana ganewa? Shine ba da yake cewa fi zalika yaqulu ba'dhum, wasu magabata suna cewa ajidul malamata fi hawaka lazizatan hubban li dhikraka falyalumni luwam. Baiti na ƙarki kenan. Yace ajidul malama, ina samun zargi fi hawaka, alhawaka bi ma'ana hubbuka, cikin sonka ina samun zargi. In ka cika zuwa masallaci a zarge ka, ko ba ka ba ne? In ka fiye sallar dare a zage ka, in ka fiye sai malam ba za ka huta ba. Ma'ana duk abin da nake yi domin ka, mutane na zargi na, suna zagi na. Lazizatan, ni ko ina samun laziza, jin daɗi. In an zage ni akan ka ina jin daɗi, in an kulle ni akan ka ina jin daɗi, in an ci mutunci na akan ka ina jin daɗi. Kai duk abin da aka mai in dai dan Allah ne, to ni ina jin daɗi. Haka kake kai ma a rayuwanka. In an zage ka dan boko ne, in an zage ka dan duniya ko wajen neman kuɗi, muna da haƙuri a wajen masallaci, ba mu da haƙuri a masallaci, ko ba haka ba ne? Yanzu ka ga yanzu wannan wani na nan ya kawo nan, dan me ba za a yi sallah yanzu? A yi sallah kawai, ko ba irin da zashi, ko ba haka ba ne? Ana fita nan zaka ga shi zai awa ɗaya baki koma na ana zance, zai koma gaban titi ana zance, zai koma bakin daki ana zance, ba abin da zai. To ba gwanda ka zo ka samun lada ba? To abidul malamata fi hawaka ladina, in an zage ni akan ka ina jin daɗi a raina. Hubban li zikra, dan tsananin son ambatonka Allah ina jin daɗi. Falyalummuni lawwam, mai zargi ya zarge. Mana duk abin da zaka yi dan Allah, to ko da mutanen duniya sun yi, to kar wannan ya dame ka. Ana ganewa? Duk abin da zaka yi dan Allah, ko da mutanen duniya sun zarge ka, wallahi kare dame ka. Saboda haka kowa ya riƙe Allah, ya riƙe tafarkin Allah. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah kai mana agaji, Allah ka tallafa mana. Insha Allah za mu tsaya a nan, Allah ya kai mu ranar Lahadi kuma sai mu daura. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.